Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Fitaccen malamin nan mai suna Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya bayyana cewa hukumar Izala ta jihar Kaduna ta jihar Jos tana neman shi da muƙabala, sai dai kuma ya ƙi ya ba da dama. Sai dai ya bayyana cewa dalilin da ya sa bai ba da dama ba, ba yana so ya zauna ne da ƙanana-ƙananan 'yan izalar da ke cikinsu ba. Babban burinsa shine ya zauna da manya-manyan shugabannin 'yan izalan, shugabannin wanda suke su ne gangaram, amma kuma sun ƙi su yarda a yi zaman tare da shi. To sai dai kuma duk da cewa sun ƙi su yarda a yi zaman, a yanzu ganin cewa su yara-yaran malaman sun dage da cewa lallai lallai suna so su yi zama da shi. Yanzu ya bayyana cewa ƙofa a buɗe take domin ya zauna da dukkan wani wanda yake ganin cewa yana son a yi zama da shi, a yi muƙabala tsakanin shi da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Malamin ya bayyana cewa a yanzu daidai yake da kowa kuma zai yi musu safkale sosai. Idan dai ba a manta ba, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a farko dai babu wanda ya san shi a Najeriya har sai lokacin da ya fara nuna adawarsa da Pantami. Da farko dai ya fara yin bidiyoyi na wa'azuzzuka inda yake kushe Pantami, Sheikh wato Aliyu Isa Pantami, wanda ya kasance ya riƙe hukumar NITDA a baya a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Lokacin da Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya fara yin bidiyoyi inda yake kushe shi, yana faɗar cewa mutum ne mai abubuwa dai da dama marasa daɗin ji, wanda wannan lokacin ne mutane da dama suka fara sanin ma waye shi. Sai dai kuma daga bisani wasu sun fahimci cewa lallai duk surutan da yake ta yi wannan ba wani abu ne bai jawo haka face adawa, domin kuwa yana ganin cewa Sheikh Aliyu Isa Pantami ya samu ansuwa a wurin gwamnati, ya shigo cikin gwamnati an dama da shi, kuma ya riƙe wato minista na NITDA. Saboda haka yake ganin cewa ministan sadarwar da ya riƙe ya yi mai fintinkau a sakamakon haka. Saboda haka yake ganin cewa baya da wani abu da zai yi illa ya fito ya riƙa kushe shi a kafafen sada zumunta a cikin wa'azuzzukansa. To a wannan lokaci mutane da dama suka riƙa ganin abin nashi adawa ce kawai yake yi da kuma neman suna. To shine dalilin da yasa sai al'amarin ya lafa, aka rage sauraron wa'azuzzukan nashi da kuma kallon bidiyoyin nashi. To ganin cewa an daina kallon bidiyoyin nashi, trending ɗin da yake so bai kai inda yake so ya kai ba. Shine fa dalilin da yasa ya zo ya ɗauko wani salo ya yi amfani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya zo ya faɗi wata magana mai sarƙaƙiya wadda take ɗauke da wato rashin ladabi a cikinta, ya kuma danganta ta da manzon Allah, wanda kuma a sakamakon haka sai ga shi Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya samu trending a kafafen sada zumunta, inda duk inda kai maganarsa ake yi. In ka zo YouTube maganar shi ake, 'yan jarida maganarsa ake, Facebook maganar shi ake, TikTok da sauransu. So a dalilin haka ne ya sanya malamin ya kasance ya yi trending sosai, wanda wasu daman suna ganin cewa wannan abin shine target ɗinsa a maganganun da ya yi, amma ko shi ya san cewa bai yi daidai ba. To kuma tun daga lokacin da aka yi abin, kotu ta tuhume shi, aka rufe shi, daga baya aka yi belin ɗinsa, kotu ta sallame shi. Tun daga wannan lokaci kuma sai ya ga cewa yanzu ya daina trending. To ana cikin haka ne dai ya ƙara fitowa da wani sabon salo na cewa wai malaman Izala na reshen Jos da Kaduna suna takalar shi da muƙabala. Saboda haka shi idan zai yi muƙabala ba zai yi da yara-yaran cikinsu ba, yana so ya yi da shugabannin ne. Domin kuwa duk shi a target ɗin shi shine yana so ya kasance duk inda aka yi a kafafen sada zumunta da arewa da ko'ina magana shi kawai ake yi. Saboda haka babban burinsa shine ya yi trending yadda zai samu ɗaukaka, ya samu suna sosai. To sai dai kuma wannan salon da malamin ya ɗauko salo ne wanda yake ba zai fitar da a'i a rogo ba, domin kuwa yadda sunan nashi yake tafiya yana tafiya ne a negative way. Mutane da dama a lokacin da lamarin abin da ya yi akan manzon Allah ya taso, mutane da dama sun nuna ba sa son shi. Ya yi yankon jini, ya samu yin ya yi suna sosai sakamakon wannan kam. Sai dai kuma mutane da dama da suka san shi ɗin, wato sun kalle shi ne a matsayin wani mutumin da ba mutumin kirki ba, kuma ya yi yankon jini a wajensu, kuma sun kyamace shi. Saboda haka sanin da aka yi mishi a nan wuraren ba sani ne mai amfani ba. To yanzu kuma yana so ya riƙa yin maganganu, ya riƙa sa'insa da malaman Izala wanda suke so kuma sun ƙi ba shi fuska. Saboda haka duk bayan wasu 'yan kwanaki sai ka ga ya zo ya fito a kafafen sada zumunta yana ta surutai.
Yana cewa yana so ya yi zama da 'yan ɗariƙa, sun ƙi su saurare shi, yana so ya yi zama da 'yan Shi'a, sun ƙi su saurare shi, yana so ya yi zama da 'yan Izala, ba su ba shi fuska ba. Shi dai wannan malami ya kasance kawai ga shi nan dai ba a san inda ya dosa ba. Yana ta wato bugon jaki, yana bugon taiki domin neman ɗaukaka da neman suna. Sai dai kuma har yanzu haƙarsa bata cimma ruwa ba. Mafi yawancin ɗariƙoƙin da ake da su a Najeriya, tun daga Izala, ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya da sauransu, dukkaninsu ba su goyi bayan abin da ya akan manzon Allah a kwanakin da suka gabata ba. Kuma babu wata ƙungiya ta addinin Musulunci a arewacin Najeriya da ta fito ta nuna cewa ta goyi bayansa, tana tare da shi. Saboda haka ya nuna cewa shi na daban ne a cikin malamai.